Ga Sahihul Bukhari. Alaramma, ka san ahalus sunna suna cewa ai Shi'a sun yarda da auren mutu'a.
Ƙwarai ko.
Auren mutu'a shine aure mai adadi wanda in ka je wani wuri bakunta kaga ba za ka iya zama ba mata ba, to sai a nemi mata, sai a ajanda, sai a ɗaura aure gwargwadon irin kwanakin da za ka yi a can. In wata kaza za ka yi, shikenan sai a gama, shikenan sai ka dawo, shikenan sai ku rabu da ita.
Ƙwarai ko.
To ana cewa ahlus sunna suna caccaka Shi'a akan wannan magana, da an fara magana sai ce ai suna auren mutu'a. To an ta malam, rena su suka yi. Su ma ahlus sunna ga nan a cikin littafin su Sahihul Bukhari. Ibnu Abbas har ya gama rayuwar shi ya rasu cewa aka ya yadda da auren mutu'a. Hadisi ne ga cikin Sahihul Bukhari. Amma ku sani Allah bai sanya ma aure adadi ba, shi auren mutu'a ba shi, amma kuma gaya a cikin Sahihul Bukhari. Ina fata an gane. Sahihul Bukhari al-mujalladu thalis, hadisi na 5116, yace an Abi Jamra qal sami'tu Ibn Abbasin, yace naji Ibnu Abbas yus'alu an mutu'atin nisa farakhasa, faqala lahu mawla lahu innama zalika fil hali shadid wa fil nisa'i qillatun aw nahwahu, faqala Ibnu Abbas na'am. Wato Ibnu Abbas aka tambaye shi, shin yaya magana auren mutu'a, wai idan mutum ya je gari ya yi aure na gwargwadon zaman da zai a wannan wuri sannan ya rabu da ita ya dawo, kila wata ɗaya zai yi ko wata 2 ko wata 3? Ya ce eh, idan yana cikin halin buƙata babu laifi, in akwai halin matsi za a iya yi. To alga ta malam, ni ina so wannan aure a raba man shi da karuwanci.
Ba bambanci.
Magana ne wani aje a ajanda, a aje lokaci cewa za a rabu da wannan aure lokaci kaza, sai a biya shi.
Ƙwarai ko.
Idan ka ce ai shi yana da wakilai za a zo a ɗaura, ita ma karuwa tana da kawali.
Tana da kawali.
Kawali fa za ka sallama ya je ya nemo maka karuwa, wanda Allah ya yi magana a kansu duka, da wanda ya zina da kuma wanda ya hanyar ta, duka Allah ya riga ya la'ance su. To tambayar da za a yi shi yanzu, aure da Allah mai girma ɗaukaka ya gaya maka cewa duk abin da ka ga an yi magana aure sai ka ji ana cewa wasulhu khairun.
Ƙwarai.
Allah bai gina aure akan arabu ba. Sai aka ce to wai saboda kana cikin halin matsi zaka iya zuwa gari, shikenan sai a yi lada da mace, sai a biya ta, shikenan a yi zama da ita lokaci yayi, shikenan a sake ta a taho. Haba malam, ai aure kawai in ka kalle shi Allah bai gina shi dan haka ba.
Gaskiya ne.
Abinda zaka zo ka auri mace ku narke ku zama ɗaya, babanta ya zama babanka, mahaifiyarta ta zama mahaifiyarka, kun narke, duk wata ƴan uwantaka duniya ta haɗu ne sanadiyya aure. Saurara ka ji don Allah, yau ɗin nan mutum zai iya zuwa nan garin bai da kowa, bai san kowa ba, amma daɗewa ta sa a tadda tarin al'umma 10, 20, duka salar shi ne gabaki ɗaya yana da alaƙa da su.
Ƙwarai ko.
Misali, ka zo sai ka auri mace, da ka auri macen nan sai kuka samu 'ya'ya. 'Ya'yan nan akwai maza akwai mata. A batta ka haifi 'ya'ya maza guda biyu, mace guda ɗaya. Wannan macen ita ma zuwa za ta yi aure.
Ƙwarai.
Haka ne?
Haka yake.
Su ma kuma waɗannan 'ya'yan yo masu aure za ka yi. To ita ho wannan mata ga baki ɗayan danginta sun zama danginka, ko su nawa ne?
Haka ne.
Babanta, mamatta, 'yan uwan mamatta, 'yan uwan babanta, sannan sai kai kuma wanda ka ba wannan ɗiyar taka, duka dangin shi sun zama danginka. ‘Ya'yanka duk gidajen da suka yi aure sun zama ‘yan uwanka, kuma kai kaɗai ka zo aure kawai ya maida ka ɗan gari.
Ƙwarai kuwa.
To da ganin wannan aure ka san shi aure ba a gina shi da niyya haka ba. Ina so saurara ka ji. Yanzu kai tun da ka tashi kawai ka ga babanka da mamakka, har ya kai ga a cikin zuciyarka in kai mutumin kirki ne baka bambanta su, duk ɗaya ne. Haka ne ko ba haka ba?
Haka yake.
To ba abin da ya haɗa babanka da mahaifiyarka nan sai aure. Ya zama an yi wata narkewa, kuma da kuka narke sai kuka zo kuka samar da wani ɗa guda ɗaya, wanda wannan ɗan ko kun ɓata kun yi buge-buge, shi wannan ɗan ba yadda za ku iya raba kanku da shi, bai iya rabuwa da ita, bai iya rabuwa da kai.
Ƙwarai kuwa.
Shi jininku ne.
Gaskiya ne.
Aure shi ya gaji wannan abun. Saboda haka ba za a gina shi da niyya haka ba. Saboda haka ku sani cewa duk wata ƙazamta da ka sani tana cikin waɗannan littattafan, sai dai in ba a buɗawa ana karantawa.
Ƙwarai kuwa.
Amma matuƙa ana buɗawa ana karanta, ni duk wanda ya yadda da Bukhari da Muslim to bai kamata ya soki kowace aƙida a duniya ba.
Haka yake.
Idan shi sa kaga ai za ka ga sun zo suna ragargaza yan Shi'a, su ɗebo wannan su yaba masu, su ɗebo wannan su yaba masu, su kuma inda suke burge ma sai su shiru kawai su ƙyale su, saboda da za su ce su mai da martani, Allah ina gaya maka a sati ɗaya Wallahi tallahi za su ɗauko Sahihul Bukhari su yi masu fata-fata, duk abin da ka san sun tuhume su da shi, wallahi sai sun maida masu abin da yi wannan.
Gaskiya ne.
Amma ba komai, ƙyale su, duka mun isan masu. Duk wani ɗan ƙungiya kowa ya ƙyale mu kawai, mun isan mu kowa.
Gaskiya ne.
Bari mu gangara. Hadisi na 3026.
326.
326 a cikin Turmuzi, nan ne aka ce sahabbai sun sha giya.
Subhanallah.
Na aka ce sahabbai sun sha giya kuma lokacin sallah ya gasu suna buge. Wani ne ma ya gayyace su ya je masu abinci, kuma wai bayan ayar da ta hana shan giya ta safka ne. Bayan aye yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihi ma ismun kabirun, an ce babban laihi ne giya, amma kuma bayan wannan aya ne wai kawai wani ya je ya shirya masa abinci ya gayyato su, aka zo aka sha giya kuma aka bugu. Bari mu karanta hadisin. Gashi nan ya ce a cikin Sunan Turmuzi kenan, hadisi na 326, ya ce an Ali bin Abi Talib qala sana'a lana Abdurrahman bin Auf ta'aman fada'ana wa saqana min al-khamri fa akhadhat al-khamru minna wa hadarat as-salatu faqaddamuni faqara'tu qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa nahnu na'budu ma ta'budun. Mu saurari hadisin. An ce daga Ali bin Abi Talib, ka tuna su kansu suna lissafa cikin sahabbai yana daga cikin khulafa'ur rashidin, ko ba haka ake faɗa ba? Qala sai ce sana'a lana Abdurrahman bin Auf, wani sahabi Abdurrahman bin Auf, in ji wai Ali bin Abi Talib, ya ce ya yi mana ta'aman abinci, sai ya gayyace mu mu je dina ta cin abinci. Fada'ana, sai ya kira mu muka ci abincin nan, wa saqana min al-khamri, ya ba mu giya muka sha. Fa akhazat al-khamru minna, sai giya duk ta bugar da mu gabaki ɗayan mu wai sahabbai. Wa hadaratis salatu, sai ga kuma lokacin sallah yayi.
Inna lillahi wa inna
Fa qaddamuni, sai shi Aliyu ya ce sai aka sa in yi limanci. Fa qara'atu, sai na karanta qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Wai saboda ina buge da giya sai na ce wa nahnu na'budu ma ta'budun, kafirai mu ma muna bauta mu abin da kuke bautata mu a gumaka. Fa anzalallahu, sai Allah ya sabkar da aya ya ce la ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku bayi waɗanda suka yi imani, la taqrabu salata wa antum sukara, kakku kusanci sallah matuƙar kuna cikin sukara. Wai sai suka fassara sukara ɗin nan wai maye ne na giya. Ita kuma wannan aya kwata kwata ma bata da alaka da giya.
Gaskiya ne.
La taqrabu salata wa antum sukara, sukara ba giya ba ne.
Gaskiya ne.
Sukara duka guda uku ce cikin Qur'ani, ba wadda take nufin giya. Wataran nasa sukara wa mahum bi sukara, sai la taqrabu salata wa antum sukara. Me ke kawo wannan sukara magagi? Shine azaba, wuya.
Gaskiya ne.
Shi yasa aka ce wa mahum bi sukara walakinna azaballahi shadid.
Ƙwarai kuwa.
Shi yasa aka ce waja'at sakaratul mauti bil haqq zalika ma kunta minhu tahir. Ashe magagi shi a shagiya a bugu sunan shi gaulun. Shi yasa aka ce lafiha gaulun wala hum anha yunzafun, tambele ake kiran shi.
Gaskiya ne.
Yanzu saboda Allah in ba cikin hadisi ba ina zaka ji an ce sahabi ya sha giya?
Babu, babu.
Wai sahabban manzo Allah, kuma sahabi ya ga an ce qul fihi ma ismun kabirun, ita giya babban zunubi ce. Tun da Allah ya ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, sai kun nisanci babban zunubi sannan Allah zai kankare maku ƙananan laifukan ku kurakurai. To babu sahabin manzon Allah da zai ga an ce ma abu ismun kabirun ne kuma yayi wannan abu.
Gaskiya ne.
To sai suka ce wai bayan waccan aya ta qul fihi ma ismun kabirun nan ne sahabban suka taru suka sha giya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga yawa cikin Turmuzi malam, gashi hadisi na 326, aka ce wai sahabban manzon Allah ne wani ya shirya masu abinci daga cikin sahabbai, ya kira su suka ci abinci suka sha giya suka ƙoshi. Gaya a cikin littafin ko wani hadisi.
Subhanallah.
Haba jama'a, yanzu saboda Allah kai yanzu ba dan kana kiyaye da Alqur'ani ba, yanzu Qur'ani har ya ƙare ba inda ya taɓa suka sahabbai, cewa ake wa innahu bihim ra'ufur rahim.
Ƙwarai kuwa.
Allah ya ce sahabbai yan aljanna ne. Amma shi kuma hadisi ga a cikin Turmuzi ya ce sun sha giya, kuma a matsayinsu na sahabbai haɗa Ali bin Abi Talib, Abdurrahman bin Auf shi ya kawo giya aka sha. A'udhu billahi.
A'udhu billahi.
Wallahi waɗannan littattafan cin mutuncin sahabbai da manzon Allah kawai suka zo.
Gaskiya ne.
Saboda ko sun taɓa yin alkhairi a duniya, wannan sharrin da suke ya rusa alkhairin.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu ko mutum ne saboda Allah a ce a batta ma a ce mutum ne yana da alheri, yana ƙoƙari yana maka alkhairi ya baka kuɗi, amma sai riƙa haɗa ka da yan kidnapping suna kama ka, ana biyan kuɗin fansa ana an so ka.
In saboda Allah, wannan alkhairin da yake, sharrin da yake bai kori alkhairin ba.
Ya kori alkhairin.
Da haka yanzu komai suka faɗi yanzu wannan sharrukan da suke yi. Saboda haka shi sa na bada shawara na ce a zo a tattara littattafan, duk ƙaryar da ke ciki a cire, a bar sauran hadisai, irin abubuwa waɗanda ake faɗi na su gyaran sallah da sauransu. In kuma na ce haka bata yi ba, muka ce to a canza wani, ai wani Bukharin, ai wani Muslim din wanda babu irin wannan ƙarya ciki.
Gaskiya ne.
Muna fata Allah shi kare mu.
Amin.